Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa muka sake dawowa cikin wannan safiya ta Juma'a mai albarka a cikin wannan littafi na Kitabu As-Sunan, Kitabu Sunan, Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah. Muna kitabun nikahi a safiyar Juma'a, ita ce ta 22 ga wata ne ko? 22 ga watan August 2025. Mun kwana akan wato babu sadaq, a kansa za mu tashi. Mun karanta babin auren da yaron da ba a haifa ba. Mun wuce wannan ko? To yanzu ana magana sadaki. Za mu yi sadaki, mafi ƙarancinsa shine alkhairi, mafi yawansa kuma shine abin da yake hana matasa aure yau. حدثنا عبد الله بن محمد بن النفيلي، حدثنا عبد العزيز بن محمد، حدثنا يزيد بن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة قال أبو سلمة: سألت عائشة، na tambayi أم المؤمنين عائشة، Allah ƙara mata yadda، عن صداق النبي صلى الله عليه وسلم. Na tambayi na ce ni ka annabi kan nawa yayi sadaki ne? Yana so yayi ne? Na'am, me yake so yayi? Yana so ya sani, ya san ya ma'aikin Allah yayi sadakin aurensa. Qalat Ummul mu'minin Aisha tace 12 uqiyatan wa nashun. Qultu: wa ma nashun? Qalat: nisfu uqiya. Wato ma'aiki ya ba da sadaki uqiya 12 da rabi. Uqiya na 12 da rabi shine abin da ya bayar. Kaɗabi ya ce nashu dirhami 20 ne, nashu dirhami 20. Nawawi ya ce masabarmu ta Shafi'iyya sun kafa hujja da wannan hadisin wajen son kasancewar sadaki ya zama 500 dirhami, dirhami 500. Wal muradu fi haqqi man yahtamilu dhalika, fa in qila fa sadaqu Ummu Habiba zawjin nabi kana 400,000 dirhamin أو 400 دينار، فالجواب إن هذا القدر تبرع به النجاشي من ماله إكراما للنبي. Yace to sadakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama gashi nan mun ji duka duka ukiya 12 da rabi ko? To ga na Ummu Habiba ita kuma ukiya 4,000 ne ma, wato dirhami 4,000. To ya za mu yi? Sai ce a'a, ai wancan na Ummu Habiba ba annabi ne ya cire aljihunsa bayar ba ko? Naja shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa don ya bada dirhami 400,000 matsala ne? Ba komai. Yanzu misali yadda ake wasa da daloli a ƙasar nan, domin za ka yi aure aka ce to shugaban ƙasa ne zai biya ma sadaki, sai ya ba da dala 30,000. Dala 30,000 miliyon nawa ne? Na to su kuma yanzu shi a gun shugaban ƙasa dala 30,000 wani abu ne? Na agogon yaron gidansa ma ya biya ka. To Najashi ne ya ba da wannan sadaki saboda ikraman lin nabi, ya karrama annabi ne ɗauki wannan kuɗi. Shi a gunsa ba wani kuɗi bane. Amma dai ita Ummul Mu'minin Aisha ta faɗi yadda aka ba da nata. Na Ummu Habiba ba shi ne yayi ba, saboda kenan ba abun aunawa bane. Na Ummu Habiba ba shi ne abun aunawa ba, saboda ba shi ya bayar ba. A lokacin mamaki Allah bai da wannan kuɗi ma shi, saboda shi ko abu ya zo masa tafiyar da shi yake yi, bai hana ya zo din ba, amma tafiyar da shi yake. To wannan hadisin wani zai zo ya mara mai baya cewa a karanta sadaki, sadaki ya zama ɗan ƙanƙani. Wani kuma zai zo ya ce Umar bin Khattab ya sa doka akan sadaki kada ya wuce kaza. Sai wata mace ta zo ta tsaya ta ce, Umar, ayyu'dina Allahu wa tuhrimuna anta? Allah ya ba mu abu da kauri, kai ka zo ka kankare shi ka haramta mana. Allah bai ce wa atuhunna sadaqatihinna nihla ba? Allah ya ce ku ba sadaki mai kauri, kai kuma ka sa doka. Sai Umar ya ce to lamarin ya kai ga yanzu Wato mata ma sun fi ni fahimtar addini. Haka ya ce. Wa ataitum ihdahunna qintara wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Wannan nihla din shine mahallu shahid. To an ce kuma ba su qintari. Sai ya ce Umar ya yi kuskure, wata mace ta yi samu ita ce ta yi daidai. Wato kamar shi ya sauka kan abin da ya faɗa. A koma nassin Alƙur'ani abin da ya faɗa. Mafhum? To ƙarshe dai jama'a, abin da aka tattauna, yawaita sadaki ba shi ne alkhairi wajen aure ba. Ko nawa aka ba da sai aka zo ba zauna lafiya ba, mai ribarsa? An ba da kaɗan amma an ci gaba da zama lafiya, an hayayyafa, an yi albarka. Me ake nema dama aure? Aka ce ƙarshe ma abin da ya kawo mana matsala yanzu na rashin auren shine yawaita wayannan abubuwa. Sai dai ku mu gane mu abin da muke yi al'ada ne, ba sadaki ba. Mu abin da muke yake ba mu wahala al'adu. Sai ga matasa ba sa aure sosai. Ina gani tun da na kawo anguwan mu nan, wannan anguwan da nake yanzu, ban taba ganin wani matashin anguwa ya yi aure ba. Sai dai da yake ina da yawan tafiye-tafiye an yi a bayana, amma ina da ba zan samu labari ba. To me ya faru? Mutane ba su da kuɗi, aure kuma ya yi tsada. Yanzu dukkan mu nan wanda yake da ya mace ta kusan aure bai da kwanciyar hankali. Me ya tayar mai da hankali? Kashe kuɗi, zai kashe kuɗi ko bai da su. To waye ce kashe kuɗi? Al'ada. Inda za a biya wata addini da ba matsala. Kun ga yadda manzo Allah ya aurar da yarsa dai a lokacin a Madina dai, a duniyar Allah dai, ba a lokacin ba, har a tashin kiyama ba mace da ta kai ta daraja gun Allah. Haka ne? Don cewa yayi mata kam cikakkun su kaɗan ne, da ita da mahaifiyarta, ita da mahaifiyarta su kam cikakku ne, in ji manzon Allah. Sai Asiya matar Fir'auna, sai Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Haka hadisi yanzu ya cikin Sahih Bukhari. Cikakkiyar mace ce ita, ita Fatima yar manzon Allah, da ita da mahaifiyarta Fatima bintu Rasulillah, Khadija bintu Khuwailid ko bintu Khuwailidin, da kuma Asiyatu da kuma Maryam. Su wayannan mata ne cikakku, in ji manzon Allah. Ya ce amma maza cikakku da yawa saboda annabawa suna ciki, amma mata su a yatsa za a ƙirga su, yatsun ma na hannu ma bai kare ba, saura ɗaya. Amma in mutum ya dubi irin yadda annabi ya kai ta ɗaki a yau, sai ya ce wulaƙanci ne. Matar taka za ta ce ka wulaƙanta yarka, don ka gaya mata yadda aka aurar da Fatima yar annabi, ko a jikinta ko a gilinta, ka wulaƙanta yarka, ba ta da mutunci. To kai ko manzon Allah bai fahimci haka ba, ya fahimci a zauna lafiya, a hayayyafa, a yaya masu albarka. Wannan shine abin da ake buri. Mu fa nan ba ma mu da yake dama miskinai ne nan, ba ta mu ake ba, har abin da ake a Maiduguri na tsadan yanzu kaga mu nan duk area nan ba inda kai Maiduguri tsadar sadaki. Haka ne? To abin da suke a Maiduguri ma wasa ne in an koma magana harkar Larabawa, wasa ne. Wani aure na ji a 2012 aka ɗaura shi a Bangladesh aka yi shi. Kun ga Bangladesh tana cikin ƙasashen talakawa, amma wai saboda alfahari a saman jirgi aka ɗaura aure. Aka ɗauki shatan jirgi, jirgin ya tashi sama, a can aka raba chocolate, aka raba goro, aka ɗaura aure a can. Saboda me? Saboda tafakhur. Ɗan adam yana son girma a duniya, amma ya sake ba son girman lahira. Amma ɗan adam yana son ya girma, al'amarin sai bunƙasa a duniya, yana son wannan. Ga maganar Larabawa, in an dawo ta su an daina ma auren, sai ɗan wane da wane za su yi aure. In auren mace ya mutu, ko ba taɓa haihuwa ba, ba za ta kuma aure ba. To ƴan mata ma ba su ƙare ba, bazawari wa zai kula su? Abun tausayi wallahi da mai jurun masi, saboda kuma ɗorawa kai taklif. A Masar baka da gida, baka da mace. Su kuma ba maganan kayan aure ba ne da masu maza matsuguni, saboda duk sun bar ƙauyukansu sun tare Alƙahira da manya-manyan biranen su. Saboda haka jama'a, wallahi ana abu Mu yanzu ko ya taho ma talauci ma ya riga ya maganin mu. Ko bai ba? Mu namu ma ba ya yin tsada. 100,000 tsada ne? Kar ka zaci yanzu magana ana tsadan sadaki 100,000 a rage kuma ba shine matsalar ba yanzu. Kai baka san da wasu ba ne, shi yasa kake ganin 100,000 kuɗi ne. Malam, nawa ne ƙaramin sadaki a Maiduguri? Ka gani ko? Ƙaramin sadaki 500,000. To a Jordan ƙaramin sadaki a lokacin ma miliyan 6 ne. Miliyan 6 fa na Jordan, yayin da kuɗin su kuma sun fi dala da naira 200. Kuɗin Jordan sun fi nauyin kuɗin su ya ma ɗare dalar Amerika. Amma lokacin miliyan 6 ne. Ya za su yi aure? Wani ya rabu da matarsa sai a aljanna. In ya yi aikin alkhairi kenan sosai. To. Sai ya ce a nan, وما روته عائشة فيما سبق من 12 ونش فإنه لم يجاوز عدد الأواقي التي ذكرها عمر، ولعله أراد عدد الأوقية ولم يلتفت إلى الكسور. Wato baya duba faɗuwan darajan kuɗi. Yanzu mu abin da yake kawo mana matsala duka faɗuwan darajan kuɗi ne. Kuɗin mu da suna nan kai da suke yanzu, in ka duba a 2012, 2012 dala Amerika nawa take canzawa? 160. Wani lokaci ma tana ɗan raguwa akan 160. To yanzu 1550 ko da 500 ko da 60. Na ka gani? To yanzu tsadan abu ake yi dai ko dai kuɗin ka ne suke lalacewa? Kuɗi ne lalace. A 2022 dala Amerika naira 400, abun nan ne, naira nawa ne? 400. Da 160 ta dawo 400. Ana ga kamar nan ma za a mutu, ta yi tsada. Yanzu ta dawo 1,000, ta kai ma 1900 ko 1800 a bara. Sai yanzu ne wai yanzu abu yana ɗan koma baya. Wai me haɗa mu da ita ne mu wannan hegiyar, me haɗa mu da ita? Ta yi harkar ta mana, mu namu. Allah kawo mana sauƙi. Ita tana can har ƙarshen duniya, mu muna nan a nan. Saboda siyasar da suka shekara, yanzu wannan abun da aka yi shi ya kai shekara 70 baya da aka shirya wannan abu ya kasance haka. Ya kai shekara 70. Shiri ne, yaƙi ne. Ba yanzu magana a zo a mamaye garin ku a mai da ku fursunoni ba ne. A da hawa da kuka zama fursunoni ai. Baka isa kuɗin ka su motsa ba, baka isa komai ba. Wannan abun da ya jawo mana kenan. Roƙon Allah muke, Allah kawo mana sauƙi. Ya Allah kawo mana sauƙi. حدثنا حجاج بن أبي يعقوب الثقفي. Sai dai kawai abin da za mu duba yau, misali, mu muna bin dala ko muna bin dinari da dirhami akan maganan kuɗinmu. Shi ne wasu malamai su gani kuɗinmu ma ba kuɗi ba ne. Kuɗinmu ba kuɗi ba ne. Duniya ta daina amfani da kuɗinmu tun shekara kusan 20 da wani abu baya. Lokacin da aka zo kwatsam aka canza su. Haka kawai ana zaune lafiya aka ce kuɗi ba su aiki, aka yi ta asara. Lokacin daga ran nan sun yi cancel wannan kuɗin kuma. Ba wanda zai kula su. Shi yasa kuma kullum lalacewa suke. To, yanzu shin za mu dinga bin dala da dinari da dirhami akan mu yi sadaki, aƙallu sadaki? Wasu malamai suka ce eh, dole mu bi su. Wasu suka ce a'a, kar mu kula su, mu dawo kan azhab wal fidda, su jujjuyawan su bai kai nata ba, kuma su ne asali. To in mun koma azhab wal fidda ne, in kai garaje kuma ya fi tsada ma akan haka. Na dale na ji akwai wanda suke da wannan ra'ayin cewa a koma kan canzawan farashin azabu wal fiddatu, saboda su motsin su ba kwasafai yake kamar na dala a kowane lokaci ba. To, ban san kan wani abu aka karkare aka tsaya kan wannan maudu'in ba akan maganar sadaki. Yanzu ne sadaki zai kai 120,000 shine aƙallu sadaki ko? 180? Naira 80,000 ko 180? 180? Shi ne dai kawai. Shi ne aƙallu sadaki. In kana da su, sai ka gama, in ka sai akwati, ka nemi inda za ku zauna. Ko? Ya yi mana, wa zai ce ma bai ba? Ya yi. Aƙallu sadaki wannan idan aka ce walau khataman min, walau khataman, duk da gaskiyar magana na ji kwanaki wani malami na magana, amma shi ma yana kan abin da nake da ne. Na ji shi tabbas, ba zan faɗi suna ba, amma na ji me ya ce, amma yana kan abun da nake ne da. Abun da nake da shine, ta yaya za mu dinga ba wa kanmu wahala?
Da bin maganan dinari da rubu'u dinar za mu bi ba. Rubu'u dinar muke bi ba. Dinari an kashe shi kashi huɗu, mu ɗauki ɗaya sai mu canza shi, ko ba shi ba ne? To ta yaya za mu dinga bin wannan alhali ga hadisi ƙarara Annabi ya ce ya je ya nemo walau khataman min hadidi? Khatamul hadidi, zoben ƙarfe nan, ko a 15 za ka same shi. Kaga mun koma wancan hadisin, 2000 ma zai iya yin sadaki, ko ba gane ba? Sai ya ce ai ga hadisi ƙarara. Na ce eh, kai ma dan uwana ne, kazalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaikum. Haka nake dama ni ma. To shi ya zai ci walau khataman ɗin nan, wato tahdidi ne, ba haddi ba ne Annabi ya sa. Ba wai Annabi ya ce ku je ku samo khatamul hadidi ku sadaki da shi ba. Sai ka duba siyaƙin zance, ka koma ta ya aka fara zancen. Sai masa yayi ka je ka kawo sadaki a aura ma aure, ko tunda ya ce yana son mace, mace ta zo ta bawa kanta Annabi. Annabi ya ce yayi shiru, sai mutumin ya tashi ya wuf ya ce ma'aikin Allah, in baka buƙata ni na yi, ina son ta. Sai Annabi ya ce kana so zaka aure ta? Eh. To ka je ka kawo sadaki. Ya tafi ya yawo ya dawo bai kawo komai ba. Annabi ya ce a dole sai da sadaki, tafi ka je ka nemo. Shi ya san bai da sadaki kuma ya ce yana so ya aure. Ya dawo da ƙarshe, ma'aikin Allah ya ce ka tafi ka nemo koda. Ka duba yadda aka yi. Da sanda ya tafi karon farko ya samu, wa zai ce mai kawo katamul hadidi? Ko ba haka ba? To an rasa. To kai ka je mana ko kaza ka kawo, don saboda ba za a yi auren ba sai da wani abu. Da ya zo ya kawo katamul hadidi ne? Ai bai zo da shi ba. Da ya zo da shi aka daura auren ma sai ka ce to gashi an samu matsaya. Bai zo da shi ba kuma an daura auren. Ashe sai ni malaman usulul fiqh suka ce ai walau, lafazin walau khatama min hadidin ba ta hadidi ba ne, mubalagha ne. Ko da kaza ka ɗauko kawo, ba ta hadidi ba ne, kuma ba a kafa shari'a kan mubalagha. A ce kai baka da ilimi da dan uwana, kai ma haka kake. Da ni ma ban sani ba, sai daga baya na kai ga wurin na ga ce rashin ilimi na ne yasa nake ganin cewa rubu dinar din kuskure ne. To walau khatama min hadidin mai da shi shine dokar sadaki, shine kuskure, ba rubu dinar ba. Zaka ce me yasa in banda malikiya ga hadisi karara, me zaka yi amfani da kiyasi? Ko ba shine matsalar ba? Kace ai malikiya ta bar hadisi ta yi amfani da kiyasi. To sannu kai kuma la haza wala zaka, baka da kiyasi baka da hadisi, shi yasa ka faɗi wannan. Matsala ce ta ilimi. Khatamul hadidi ba iyakan sadaki ba ne, billantana ya zama hadisin zai zama hujja. Rubu dinar abin da Imam Malik su Malikawan suka ce shine dai abin da za a bin, to dole sai da kiyasi domin ba hadisi. Don suna cewa ai la qiyasa ma wujudin nasi. To idan fa aina nasu, ina hadisi? Ba bai inganta ba, ya inganta, amma ba aiki kuma, saboda lafazin da ka yi amfani da shi ba lafazin kafa shari'a ba ne. Don ka gane alfazu na ma'aikin Allah, akwai wanda ake wani labari, wani mubalaga, wani kuma kissa ce, ya za a kafa hujja kuma a kansa? Allah sa mun gane. Saboda haka cewa a kawo kuɗi kaɗan, aƙalla yanzu abin da za mu tsauna mu hankalinmu ya nitsu shine rubu dinar ne. Har yanzu ba mu samu sama da shi ba, ba mu samu ƙasa da shi ba kuma. Saboda me? Halatta gaban ɗan adam shine abin da Imam Malik ya hujja da shi. Domin mace da zaka halatta gaba ta kake yi. To mu duba abin da shari'a ta halatta gabar kowane ɗan adam in ya taba a maganan kuɗi, shine fa kawai aka yi kiyasin. In an taba kuɗi nawa ne za a cire wa mutum gaba? Kaga an halatta gabar ai. Halatta ta wajen mene? Cire ta. To wancan ma halattawa, ɗauki halacci da halacci, illa ta haɗu ko bata haɗu ba? To hukunci kuma zai zama da shi ne kawai abin da aka yi. Amma in abun yana buƙatar ilimi mutum bai da shi, sai ya ji gwanda masa wancan ne aka wayannan bayanan. Ko حدثنا حجاج بن أبي يعقوب الثقفي ومحمد بن عبيد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد. Haka kawai yau kuma da abun nan sunayen Ayyuba an Muhammad. Ayyuba yana nufin Ayyuba Sakhtiyani, Muhammad yana nufin Muhammad bin Sirin. An Abi al-Ashfa as-Sulami qala khadabana Umar rahimahullah. Kenan zai halatta in cewa Umar rahimahullah ko ba zai ce ba? Zai halatta kuma in cewa Malam Mahmud radiyallahu anhu ko ba zai halatta ba? Ina son dama mu zo kan gaban nan. Ya halatta in cewa Ustaz Mahmud radiyallahu anhu ko bai halatta ba? Na wani kowa ya faɗi nashi, kowa ya faɗi abin a kansa, Allah abin da ya riƙe nasa. To mun ji biyu. Na kana Yawwa, ina so in ji wannan mana. Kaman bai halatta ba ko? Yawwa, wani fa?
Ni kuma dama abin da ke gani, radiyallahu anhu, abin da mutane suke kai.
Yawwa, kai ma ga naka shine wannan, shine rashin halatta, saboda shi ba nan ba sahabi bane. To fasara min radiyallahu anhu mana. Kai baka so? To na me aka halatta wa wancan, kai kuma ya zama haramun gunka? Naji, na me aka halatta wa sahabbai, su ya halatta musu wannan addu'a, kai kuma haramun ne gare ka, ta yaya? Waye ne? A'a, ba cewa kai Allah ya yarda da su ba a lafazin, ai wannan addu'a ne ai. Na'am, muna roƙo Allah ya yarda da shi. Kai baka so? To in baka so ni kamu. Kuma a nassin ma mu koma nassi, babu wani nassin da ya iyakance yadda za a gaya sahabbai. Ni ban ce ina ce ma ni Allah ya yarda da ni ba, kuma ban ce ka ce min Allah ya yarda da ni ba, amma ka min roƙo Allah ya yarda da ni. Addu'a ce. Kun fahimta ko? Duk abin da ya kawo irin wannan lafazin addu'a ake fata muke Allah ya yi. In Allah ya yi shi kenan, in bai ba kuma kai kuma addu'an ai ba za a saka ka azaba ba akan wannan addu'an da kai. Ka fahimta? Matsalar da aka ɗauko shine faɗan kaman kana ba da labari ne ba addu'a ba. Abin da makaranta kenan usul fiqh. Shi yasa na ce a kankare ana gani, ko ba haka ba? Ai mutane ne suke gani, ba haka abun yake ba. Yanzu in ka duba lam yakuni, fasara ƙarshen suratul lam yakun, mai Allah yake faɗa? Sai ya ce me? Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu. Zalika, wannan lafazin na addu'ar ga duk wanda ya ji tsoron Allah ne. Kai baka jin tsoron Allah? Kowane abu ba zai a fede, in abu bai yi wa mutum ba sai ya kore shi. Wannan shine matsalar da muke ciki. Dan an tsaya an yi wa mutane bayani, wa zai ji wannan abu a ransa? Waye ya ce idan aka ce wa wane radiyallahu anhu, ce masa aka yi shi sahabi? Waye ya fada? Tsakani da Allah, waye ya fada? Ai babu wanda ya fada. Addu'a ne, fata na Allah ni in ba kwa so ku min fatar. Kuma babu wani nassi fa da yace sahabban ma ake musu radiyallahu anhu, in banda ayoyin nan da muka karanta. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai ce ne ayan bata buɗe ba, wallazina taba'uhum bi ihsani, sai aka ce me? To waye cire su a bayan Allah ya sa su? A'a.
Babu nauyi ne kawai da mutane suka
Ni ce ma wannan ne kankaran ne da ba ma ba. Wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Lafazin haka, hatta lafazin yanzu misali sallallahu, fi'ili amri ne ko kuma masdari ne? Labari ne ko kuma addu'a ne? To idan addu'a ce, sallallahu zai zama in addu'a ce, domin fi'ili amri na sallah fi'ilinsa salli ne, ko haka ne? Sallillahu. Amma in an ce sallah ya zama mazi. Wannan ma matsala ce da ba warware ta ba. Sallallahu shi ma'aikin Allah an riga an yi ne, an yi approving ne, wannan kuma addu'a ake yi. Ka fahimta? Inda aka riga aka yi magana ya ƙare, inda kuma aka yi roƙo ƙofa buɗe take. Kuma babu wani nasi da ya zo ya ce akwai wata addu'a da ya kamata ka yi wa wani, wani kuma bai cancanci a masa wannan addu'ar ba. Ƙarshen dai yardan Allah gidan aljanna ne, ko akwai sama da shi? Idan bayan Allah ya yarda da mutum, ina zai kai shi? Ba ka so? Ba na so? Kowa ma yana so. Na uridu wa ridwan wa ridwanul akbar ya ma fi maganan aljanna. Kuma dukkanmu fatanmu, ko da misali ba mu samu ridwanul akbar din, mu samu dai gidan aljanna kam. Ko duk lalacewa dai kar a je wuta kam. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. To wannan fawzun kam akalla dai mu same shi, don wancan daraja shi akbar. Sai kuma wanda Allah ya zaɓe su ya kai su ga wannan. Amma dai na samu aljanna, ina matsala? An gama. Ko a anguwan 'yan ƙauye aka aje mu aljanna, ai alhamdulillah. Bare kuwa, ko a Me sunan abun attachment a ce mu.
Kalmar malam da Hausa ba ta da nauyi, da Larabci ne ke da nauyi kawai.
Haka ne, a kuma da ɓata ni na fi so ba duk abin da za a yi mai yi in dai ajiye mutane ya musu bayani. In ya musu bayani da wannan duk abin shubuhohin ba za a same su ba. Mu je, mu je jama'a. Khatabana Umar rahimahullah, ya gashi. Irin ta ce da alaihi salam. Kun fahimta? In an ce yanzu Bukhari, a cikin Sahih Bukhari, akan sunan Ali ibn Abi Talib sanda ya kawo Ali alaihi salam sau 25. Saboda addu'a yake, kuma shi ahlul baiti ne. Wannan aya ma ta faɗi wannan. Sau 25 ya kawo shi Ali alaihi salam, Ali alaihi salam. Kana jin wannan kace, "Ah, ya alaihi salam kuma shi annabi ne?" Ko ba haka ba? Yanzu in nace Musa sallallahu alaihi wasallam, me magana? Ba yayi ba. Amma mafi yawa ai Musa alaihi salam ake cewa. Abin da yasa saboda surorin Alqur'ani haka suka kawo, kuma wannan suratu wani alaihi salam din Qur'ani ne shi? Ba wasu ba ne suka yi shi. Suratu Nuhin alaihi salam Qur'ani ya sauka da haka ne? Wasu ne suka yi fata. Sanda aka tara Qur'ani suka ga girman su aka ce alaihi salam. Shi ko dai kaga shi suratu Ibrahim alaihi salam din shi ma sauka yayi. Haka ga labari gaskiya ne, idan mutum yana jin abu a ransa ya faɗa gaskiya haka nake ji, ba haka kuma haka ba ne. Suratu Nuhin alaihi salam, alaihi salam bai sauka ba shi. Ba ma magana suratu kaza. Shi yasa wasu malamai suka ganin bai dace ma a ce ba. Na'am, domin akwai wanda suke ganin bai dace a faɗi suratu kaza ba. Don saboda ayoyin ma akwai saɓani wajen ruwayoyi ma tukunna. In ka faɗi ɗaya kawai kai shiru kai ƙarya, don ba haka ba ne. Wallahi akwai masu wannan ra'ayi. Ko kuma duk mun haddace da haka. In ka ji an ce ma baki yanzu ba za ka ji zafi ba? Ya ce wato ai ayoyi yanzu misali suratul anbiya a Warsh na muka karanta. Ida 20 a Hafsu kuma ithnani ne. To kaga an ƙara aya ɗaya can kuma an ji an kankare wata can an cire. To in ka ce su 111 ne, alhali kuma wani kuma ya san 112, ku samu saɓani ba? To ya za ku saba kan ayoyin Alƙur'ani? Aka ce to ku daina faɗa. Saboda asali ma ba wai Allah ne ya saukar da shi ba, ba kuma annabi ne ya ce a faɗa ba. Ijtihadi ne na mutanen da suka yi wa'annan abubuwa. Shi kenan fa.
Kamar in ba su wuri kamar ba yi
A'a. Ka saba da arama, arama ya saba, to ana baka guri. Ba rikitarwa ba komai. Ai da surorin da ayoyin ma duk ba girge suke ba. Wannan kai garaje ma wanda ya yi ma ba dole ya shiga aljanna ba, wannan aiki wanda ya yi shi ba dole ya zama dan aljanna ba. Bisa ittifaqin malaman sunna, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ne ya yi shi. Shi ba dan aljanna ba ne. Ittifaqi Ahmad bin Hanbal ya ce ba gunda azai da mai albarka. Ka gani? Wasu ka ce a bashi dai, wa akharuna a'tarafu bi dhunubihim khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Asallah wannan ya rage wa Allah ne. Allah in ya ga dama ya sauka, in ya ga dama ya kama shi. To za ka jama'a wa iri wayannan abubuwan a cire su. A ɗauki abu, kowane abu a mai da shi mahallinsa. In ya zama bai da dalili ka kore, in ya zama da dalili ka tabbatar da shi, ya fi mana sauƙi wallahi. Kan mu je. Ni abin da ya kawo lafazin Umar gashi kuma an saukar da darajarsa ya zama rahimahullah. Muna zaune muna talim, wani yana mana bayani kafin mu fara talimi sai ya ce to in mun ji sunan Allah mu ce azza wa jalla. Yana ban wurin ne. Ka ji ko? Mu ce azza wa jalla ko subhanahu wa ta'ala. In mun ji sunan annabi mu ce sallallahu alaihi wasallam. In mun ji sunan sahabi mu ce radiyallahu anhu. In mun ji sunan tabi'i mu ce rahimahullah. Sai ya kasa mana abun da yadda ransa yake so. Ina jin sa. Na ce oh, in na tsaya na ce za mu bayanin nan abun da ya kawo mun gaba da ba za a yi ba. Sai dole na haƙura. To haƙurin na shirin kuma wasu ba sun ɗauka kenan ya zama addini. Shine problem ɗin. In kai shirin wasu kuma sun ɗauki abin da ya faɗa nan nassi ne daga Allah. Kwarai da irin wa'annan abubuwan ba, ƙwarai da gaske, saboda ture wani abin da aka saba shekara da shekaru. Matsala.
Idan aka bari aka kanta a wajen ba wayar da mutane.
Kwarai da gaske.
Da ya tashi da yi kaza sai abin da ya kamata kan ma'aikata lokacin da aka ce wani malami da ya ce dukkan ma'aikaci in yi ayyukan da zai na tawafi ko na shiga cikin zai fara tawafi, to dole sai ga ya ambata niyyar ya fito kuma ya ambaci da niyyar yadda za a yi da Larabci. To kuma akwai mutanen mu na koyawa da yawa wanda su kuma
Ba za su iya faɗan su da Larabcin ba. Aka ce su faɗa da Hausa.
Malam Abubakar bayan wannan da shi ya ce dole sai an faɗi wannan kuma ga larabcin yadda za a yi, shi kuma na sai ta niyya ita wannan ta zuciya ne.
Shi ne ma a matsala ma ba wani babban case ba ne. Ha, to yanzu kana nan dan uwanka ba kanar nan ba zai mare ni ba ne da sai da aka fa.
Yadda aka fara zance nan da kada bana Umar rahimahullah sallallahu alaihi wasallam ma wa yace ku ce a ce annabi ya ce sallallahu, dan Allah ku kawo min hadisi ina ne annabi ya ce in an ce rasulullahi ku ce min sallallahu alaihi wasallam, ina aka faɗa? Ijtihadi malaman hadisi ne suka ce ya zama addini. Kuma yanzu ka isa ka shirya shi cikin zakata wani ka ce ba salatin annabi bane? To ina salatin annabi ne, ina aka ruwaito shi? An jima kuma a ce salatin sai wanda aka ruwaito. Za su ce lafazin salati la'amari ne tawqifi, alhali ga kuma yanzu ya faɗa shi kuma bai faɗi tawqifin ba. Matsala sallallahu alaihi wasallam ba tawqifi bane, alaihi salam ba tawqifi bane, ba nassi bane. Ijtihadin malaman hadisi sai su mai da ni addini, mai da shi addini. Ba a gaya ma ba, haka zaka mutu. Na'am, ba gonda wannan ba ma, gonda wannan akwai ruwayan shi. Malam, in ka dubi irshe wannan littafin Alqaulul Badi' na Imam Shawkani, zaka same shi a ciki. Shi yayi ƙoƙari ya kawo shi da isnadi, ya faɗi dalilansa, sai dai rauni wajen isnadi kawai. Wani amana ilimi ya kamata mutum ya faɗe shi. Amma wa'annan al'amuran gaskiya mu kankare su, saboda ba asali ba a gina su kan turban ilimi ba. Abu da bai da nassi kuma kana faɗa da ɗan uwanka a kansa don ya canza wa mahallin faɗansa kawai, alhali kai ma inda ka faɗa ma baka da dalili. To mu je. قال خطب عمر رحمه الله قال: ألا لا تغالوا بصدق النساء. Da ina so ma in tambaye ku jam'in sadaƙin ai. Allah ya rufa muku asiri na fara faɗa. La tughalu bi suduqin nisa, suduqi an-nisa'i, wato jam'in sadaq shine suduq. Wani wallahi da mun tambaya muka rufe, wani zai ce asdaq ne, jam'u sadaqin asdaqin kawai, wato aune irin wanda abin da muka wuce din kenan, aune. Umar ya ce kada ku yi tsada, kada ku yi tsadan sadakin mata. Fa innaha law kanat makrama, wani magana ta min daɗi. Da a ce wata karama ce, wato wani girmamawa ne, sadakin mutum daidai girmansa shine girman sadakinsa, to da annabi ne ya cancanta ya wa 'ya'yansa. Magana ta ke ko ba ta yi ba? Mantiki, wani kalam mantiki. Inda wata makrama ce ta Allah ko taqwa, to da ya fi dacewa da auladun nabi, kuma ba musu haka ba. Lakana auladukum biha aula bikum annabiyu aula aulakum biha annabiyu. Ma asdaqa rasulullahi imra'atan min nisa'ihi wala usdiqat imra'atun min banatihi akthara min 12 uqiya. Gashin Umar bin Aisha tace uqi 12 uqiya. Umar ya ce a ba ai ba ma. Ya ce a wato bai nufin, yana nufin abin da annabi ya cire aljihunsa yayi. Amma in an ɗauki maganan kuɗin goro an yi wa wata ai a Najashi a Habasha, to sai kai istisna'i kenan ko? Sai ka ce eh, haka ne, maganarsa daidai ne, abin da annabi ya ɗauka ya cire a hannunsa, a aljihunsa, wanda wancan ko ba aljihunsa bane. Kaga don an fitar da shi cikin wanda ya da aljihunsa ba matsala bane. Allah sa ba karka ce to karo ne wannan magana, ba karo bane, zai iya fasarwa. حدثنا حجاج بن أبي يعقوب الثقفي، حدثنا معلى بن منصور، حدثنا ابن المبارك، حدثنا معمر عن الزهري عن عروة عن أم حبيبة أنها كانت تحت عبيد الله بن جحش. عبيد الله بن جحش ya taɓa auren Ummu Habiba. Shi wannan Ubaidullah bin Jahsh shi kuma wato asararren mutum kenan na ƙarshe, dan asara na ƙarshe. Shi fa hijira yayi a musulmi, ya tafi ƙasar Habasha, ya je ya zama Kirista. Ba asara ta ƙarshe ba kai. Fa mata bi ardil Habasha fa zawwajaha Najashi annabiyya, sai Najashi ya aurar wa matar manzon Allah. Wa amaraha ko wa amharaha anhu 4000, sai ya bada sadakinta 4,000. Wa ba'atha biha ila rasulillahi, sai ya tura wa ita ma'aikin Allah da jakada, escort, shine Shuraiha bin Hasana, wannan sahabin da ya rasu a ƙasar Sham. Shuraihabil ibn Hasana, ba ma jin sunan sosai a cikin yayan Shuraihabil. Shurahbil ibn Hasana. Shurahbil din sahabin annabi ne. Shine kuma ya ɗauko amaryarsa da aka ɗaura masa aure daga Habasha, ya dawo da ita gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya ya tafi yaƙi, ya je rasu a ƙasar Sham. Shurahbil bin Hasana, in ka ɗauki daga Jordan zaka shiga Syria, zaka samu kabarinsa. To me yasa shi wannan mutumin nan ya je zama Kirista, alhali ga suna Najashi suna dawo musulunci, in ban da rashin rabo? Na'am, Kirista na gaskin suka ji saƙon manzon Allah da shi ya zo da wannan saƙo, su suka amsa suka rabauta. Shi kuma ya zo da shi ya sake nasa ya riƙe nasu, su kuma suka bar nasu suka riƙe nasa. Wannan rashin rabon ya isa. Ni ji yasa nace na ƙirga shi a cikin asararru na ƙarshe, domin ya bar hijira da addini sai ya zo gari. Banda wauta kuma ya zo da rashin rabo, ya bar nasa ya amshi na wasu, wasu kuma suna yayin da suke amsan nasa suna barin nasu. Rashin rabo. To kuma matar ta yi mafarki tun da suka zo, ta yi mafarki, ta yi mafarki, mafarkin da ta yi nan lallai wannan abu zai faru da ita akan mijinta. To da ƙarshe ya zo ya ce ya bugu ya yi tatil, ka san da ba ƙurashin harkan giya kam sai dai Allah kawo sauƙi. To ya je ya same ta arha, can kuma an sa karkiya an hahana, bayan ya samu sarari ya dawo kawai yana faɗan maganganu. Ta ce dama na yi mafarki haka zai faru da kai, saboda haka ni kuma ba zan bar addini na ba. Ka duba shanin Allah, ita kuma lokacin ubanta na mushrikin Allah. Shanin Allah kawai dai, yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah ne yake abun da ya ga dama. Wallahi jama'a, mu gode wa Allah da musulunci. Kun ga yadda Allah yake yin abun ku, wanda sai ga wannan yayi ta nan, wannan yayi ta nan. In ba haka ba, 'yar Abu Sufyana ta amshi musulunci, ta je ta tabbata. Ko Abdullahi dan Jashu ya je da musuluncinsa ya mutu. In ba zabin Allah bai na za yi wannan abu? Banatu Jashin da annabi ya auri Zainabu fa, 'yar uwar Zainab bintu Jashin ne ba. Da ya kamata a ce shi sahabi babba ne wanda yake shiga gidan manzon Allah, saboda yana da yanci, yana da immunity na shiga ɗakin 'yar uwarsa. Amma kaga abun ma ba maganan shiga ɗaki ba, wuta za shi. La haula wala quwwata illa billah. Ita ce qala Abu Dawud Hasanatu hiya ummuhu, wato an danganta ma Shurahbil da mahaifiyarsa, ba babansa, babansa aka kira. Nan ma ana yin wannan a cikin mu na sai ga mutum ya shahara da sunan mamansa. Ana yi jama'a ko ba yi? Allahu akbar. In kun ji huɗubar da Najashi yayi lokacin da za a daura aure, zai daura manzo Allah aure, za ka rantsa da Allah tun da aka halice shi musulmi ne. Bari ku ji huɗubar Najashi sadda ya zo daura wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama aure. Khataba Najashi fa qala: alhamdulillah al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-aziz al-jabbar. Kuma bai karanta suratul Hadidi ba, bai karanta Hashri ba kuma, ko bai karanta Hashri ba, amma ka duba huɗubar da yake yi: al-muhaimin al-aziz al-jabbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allah na da zai kansa raddi ya faɗi wannan, ai ya musulunta shi, ai in ba musulmi ba wai wannan ai gamsuwa ce. Allahu akbar. Yace amma badu, faqad ahbabtu, faqad ajabtu ila ma da'a rasulillahi. Har yanzu baka tabbatar da musulmi ba. Ila ma da'a ilaihi rasulullahi wa zawwajtuhu Umma Habiba binti Abi Sufyana, fa barakallahu li rasulillahi wa dafa'a dananira ila Khalid ibn Sa'id ibn al-As faqabadaha. Yace to ga kuɗin kuma ga sadaki hannu da hannu, laka da ba ajalan ba, aka ɗauka aka mika. Khalid ibn Abul As shi ya karɓi wannan. Ku riƙe sunayen nan jama'a, da kar musulmi ya zamana a tashi musabaka na irin wannan abubuwa a ce ka cika ta sunayen na gagare ka. Dan Allah a ce ma waye ya karɓan ma Ummu Habiba sadakinta a hannun Najashi sadda aka daura mata aure? Ka amsa bai kyau ba na, amma ka san wa ya karɓo tutan mulkin mallaka ko? To Khalid bin Sa'id, Sa'id bin Asi, shi kuma Shurahbil bin Hasan mai aikinsa escort a matar ya dawo da ita. Mafhum? Irin wannan abubuwan da ya kamata mutum yana da kyau. Akwai wata musabaka da na gani aka tura, takarda ce ta tambayoyi ƙwaya 100, ire-iren wa'annan. Kana musulmin Allah, aka ce duk wanda ya amsa su duka ga kujerar aikin haji. Duk wanda ya amsa ya ci 90, in bai taɓa zuwa umra ba za ba har ya dawo abu ya zama kwamfuta. To shirya iri wayannan tambayoyin yakan tayar wa mutane da adifa ta addininsu, don za a yi ta abubuwa ana faɗa baka kiya, baka takin kiya, baka kulawa. Amma ana faɗa irin wani abu ka rige, ai ka karu da addininka. Duk da Allah ba zai tambaye ka abu ba, amma dai wanda ya jahilce su da wanda ya fi sanin su, wa ya fi jin haske a na addini a cikin ransa? Wanda ya san su. To hatta hudubar da shi sahabin yayi ma bai kai ta Najashin kyau ba, ga ta ita ma, amma shi ma yayi ƙoƙari.
Shi khadibin da ya karɓi auren. Bari ku ji shi kuma. Summa aradu an yaqumu fa qala ijlisu. To da suka gama suna so su tashi, sai ce a ku zauna, ai ba ya abincin walima ba. Ka duba fa, ba za ka ce da daɗe ba da cikin harkan addini. Ya ce ku bari a ijlisu fa inna sunnatal anbiya'i idza tazawwaju an yu'kala ta'amun ala tazwij. Ya ce wannan sunna ce ta annabawa, in dai an daura musu aure ba a watsewa sai an girka abinci, sai an ba da abinci. Na sunna annabawa ce, haka suke. Wato saboda me? Saboda ilan, saboda hadisin a'linu hadha nikah. Annabi ce in ai aure a sanar, a tara mutane bayan an daura auren, a ba su wani abu don su zama mai shaida akan abun da aka yi. Saboda kar wata rana wani yaro ya fito ya ce wannan faɗan waye ne, shi dan wane, mu ba mu san ma ya aure ba, ya dan ya fara zama tuma ko bai fara ba. Ya ce to a a'linu hadha nikah, ya kamata a sanar. Ko da misali daga baya kai auren baka yi sanar ba, to ga mutane to na Allah ya bani karuwa, na samu aure, amma akwai walima ranar kaza. In dai akwai yadda za ba ka gani annabi sanda Allah ya mai da Ma'azu ne ko waye ne, Abdurrahman, ya ce ka je kai walima, ko da akuya ka samu ka yanka akuya. To nan waye zai samu kowace akuya yanzu? Walau bishat, walau bishat, ko da da akuya ne, saboda ilan. Ya ce ku zauna ku ɗauki girki. Wannan haka Ɗabari ya kawo shi, Ibnu Jarir Ɗabari a cikin haka Sahibu Safwa shi ma ya kawo wannan kissan. Khalid hadha huwa ibnu ammi abiha. Shi kuma Khalid ibnu Abil As dan baffan Abu Sufyan ne, shi yasa shi kuma ya zama wakilin matar kenan. Mafhum al-kalam hada. حدثنا محمد بن حاتم المزازعي حدثنا علي بن الحسن بن شقيق عن ابن المبارك عن يونس عن الزهري أن النجاشي زوج أم حبيبة بنت أبي سفيان رسول الله هو من رسول الله صلى الله عليه وسلم على صداق 4000 درهم، درهم 4000. وكتب بذلك إلى رسول الله, ya rubuta annabi takarda rubutacciya ya tura wa manzon Allah. Faqabila, manzon Allah ya ce to na amsa, na auren ma, ya ce to na amsa, magana ya kare. To wannan ne shine ya zama mutawatiri jama'a akan daurin auren Ummu Habiba, shine mutawatiri. Na hadisin Muslim babu shi, ba a yi shi ba, ba haka al'amari ya kasance ba. Kun fahimta? Hadisin Muslim cewa ai Abu Sufyan sadda ya musulunta ne annabi ya aure ta. Kafin nan ma kuma an yi auren sama da shekara 7. Sai a ce tahsilul hasil kenan, za ana neman abun da aka yi a sake yi ne, a renewing za a yi na auren, ko kuma wata ce kanuwarta. Suka ce Nawawi ya ce wayan abu duk ba za su iya faruwa ba, don ba da za kana riƙe da yar uwa ka auri kanuwarta kuna tare, ba da za kuma an daura aure a ce an yi renewing nashi, ba zai yi ba. Saboda haka malamai abin da suka karkare suka tabbatar da wannan domin shine waqiya. Wancan kuma aka ajiye hadisin da yake cikin Sahih Muslim domin ya saba ma waqiya. Allah shine masani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. Na'am.
Da wani ya bani saƙon addu'a.
Saƙon addu'a ka kawo mana?
Eh, wajen malam da sauran.